Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a na ji cile daga bata yan Tsoede TV bona. Ekube ka zo ne ekube yi nene. Ike dana be ega nci kokoi be ya yi nana. Eti ga ega nci kokoi na washi kasan bona. Ya wa be ega nci kokoi ne nla suna yan lutu. Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam.
To, ko za ka iya gaya wa jama'a sunanka?
Eh, zan iya gaya ma jama'a sunana. Sunana Alhaji Buwa, Chairman Patigi Local Government, Miyetti Allah.
To, Chairman Patigi na Miyetti Allah. Na cikin Fulani kenan ko?
Na cikin Fulani.
Masha Allah. To, suna yan ga suna yan waye Alhaji Muhammadu Buwa na yi ezo shi ciyan Boro na jifi e kayan Patigi wuna. Icha wa be ya bi Alhaji Buwa ga eti ga yan ki tutswa na Boro ala da ngi ciyan Nupe ci ne, ebo na ya fi lokaci yan zuzu ko gbani na zandoro wọn wa yan na gbakwa gina nga wọn wa zauna. To, Alhaji, abin da muka yi yanzu, muna so mu tambaye ka kan yaya mutum zai iya kiyayewa don mun shiga lokacin damuna. Yanzu lokacin damuna muke, ta yaya mutum zai iya kiyaye gonan shi da kuma Fulani?
Na'am.
Shi ne muke so ka gaya wa jama'a.
To, wannan abu ka kawo magana mai wuya kuma wanda bai da wuya in kanu sun haɗu.
Insha Allah.
Na farko dai, a nan local ɗinmu Patigi, Mai martaba Sarkin Patigi, Allah shi ƙara mashi daraja.
Amin.
Ba a gado. Shi mutum ne mai son zama lafiya, mai jawo kanunmu kullum tsakanin manoma da makiyaya. Yana sada mu, mu ko muna yi ƙoƙari, mu ko da aka wakilta nan ƙasa, shugabannin Fulani, muna irin ƙoƙarinmu na zaman lafiya. Amma matsala guda, yanzu misali zai yi maka. Ka gani makiyayi ne. Ina da mashekari, ina da wurin rani.
Haka.
Sai in bar mashekari in koma inda nake shi rani, kamin misali zai yi ma in dawo inda muke mashekari sai in iske an nome. To, misali ina tare da shanu ruga ko ina da garke ya kai nagge 200. Ba a bar masu burtali, ba a bar masu wurin shan ruwa ba, ba a bar masu wajen ƙunshi ba. Inda suka saba bi an nome. Sun zo da mutum guda ko mutum biyu, ya za a yi ba a samu saɓani wajen nan? Sai an taɓa gona. To, daga cikin mutanenku manoma, akwai ɓatattu. Mu makiyaya muna da ɓatattu masu rashin hankali da rashin fahimta. Maimakon da na taɓa ka, sai ka zo ka tambaye ni, ina dalili ka sa dukiyanka cikin gona na, kila zan baka amsa ko in baka haƙuri. To, ire-ire waɗansu sai su taso ko da bugu ko da kamu da ƙarhi da yaji. To, in baka fi ni ƙarhi ba ka buga ni, daga ni sai kai, me ka hana in rama? Daga wajen in naka ya gudu zuwa gida, zai gaya ma jama'an ku ga wani can an kashe a gona. Da rigima za a taso. In nawa ya samu ya gudu, wanda ya bari can zai ce ga wani can manoma sun kashe. Da rigima za a taso. Kaga rashin fahimta ya shiga wajen nan.
Lallai.
Kuma sai a ruɗa da wani, kamin ma a iso inda rigima, mai yiwa kokowa ne an kai. Kamin a iso wajen sai a ruɗa da wani wanda bai ji bai sani ba.
A kashe shi.
A kashe shi. Kaga fitina ya yaɗu wajen nan, Allah ya kiyaye.
Amin.
To don haka mu muna ƙoƙari matuƙa na zaman lafiya, kuma a wata-wata muna mitin. Miyetti Allah namu bai bar mitin na zaman lafiya ba. Sai dai daji ya yi muna ƙaranci, ko ba gaskiyan Allah ba. Kana iya zagaya tun da Allah ya kawo ka. Burtali da muke bi yanzu, sai dai mu bi inda mota zai bi ko mashin zai bi. Nan ne za mu bi da shanu. Mashin na zuwa, moto na zuwa, shanu na zuwa. Ga haɗari nan gefe gona. To don haka ba wai zaman lafiya ba mu so, wuri ya yi muna karanci. To mu Fulani kuma ba za mu zo mu zama duka ɗaya. Wani ya zo bako ne, wani ya zo zai wuce ne, wani ko nan yake.
Yanzu maganan da ka yi, ka ce Waje ya muku kaɗan.
Insha Allah.
Wanda za ku iya kiwon shanu ko kuma wanda za ku iya yawo da shi ko kuma wajen kwancin shanu. To, yanzu menene kake so ka isarwa, wani sako kake so ka isarwa gwamnati har da shugaban nan garin, wato Sarkin Pategi kenan?
Bagado.
Bagado. Wani sako kake so ka isar mishi?
To, ina son ya zamanto inda aka san mashekari duka ko wuri rani a keɓance. Ai ba a hana noma.
Haka ne.
Kuma ba a hana kiwo. Amma duk da makiyayi ya matsa ma gona, ɓanna zai yi. Mai noma ko duk inda ya matsa ma ruga ya yi noma, ɓanna za a yi.
To, a cikin yanzu ɗin nan, ezana yi gbin Alhaji Muhammad nan Buwa nan, wato shugaban yan Boro zhi nan. Yi gbi gagan ki ezo yan tsachi yan, kendo yi gbi ba so na gagan ki Nupenci ga tswa Boro, ki Boro ga tswa Nupe. Wun ma gbin wun ma la ezhe zhi be a na ga gagan ena yi ezo dabo na, wun yi gagan eba na yi kan Nanko na, wun a gbagba ya. Baci a ga ebe, a ga fe zhi de na ga ya fe zhi na ni, Nupenci jaja ke ba ba ga gu, a ba ga nu. A ga ba ga nu, eko na ye ke da chi la Nanko ti alo e gi zhi na, Nupenci jaja a ba ga la zhi lati, whereby kamin doro na a ga bebe ga a da za na, eko la pwa, a ye wo ma za da, sai dai kwanta ya ba na mashin be mota da za na, nga ye be da za da pyu. To, yi chunche ga ye gan, yi wa be chu Bagado zhi, Soko ya wu dudu lo kpa, wun wa baba kere baba u ba jere le ba gwamnati be jama'a yan Pategi shi zhi gan, a tubo Soko, a fi a la eko ya be ba na ga kan Nanko zhi ne a ga yi baba amma. Alhaji.
Na'am.
Maganan da muke so mu tambaye ka kuma. Ta yaya mutum zai iya kasancewa a cikin Fulani wanda ba za a yi faɗa ba? Wannan kuma wani gargaɗi ne za ka yi wa Fulani da ko wanda ba ma Fulani ba?
Eh, wannan ba mu bari ba. A nan local ɗinmu, in Allah ya yarda, muna ƙoƙari kuma akwai zaman lafiya. Ko ba nan kake ba, kai ma kana ji labari. Duk abin da ya taso a kasuwa ne, a gona ne, a daji ne, muna saurin zuwa mu kashe wannan rigima, ba za mu bari ya yaɗu. Sannan kowane lokaci ina iya tara mutanenmu, ina ja musu kunne a kan wurin kiwo, kada a yi ganganci, kada a ga mai gona a ja fitina da shi. In an taɓa, a tabbatar an taɓa mai gona ko ya tabbatar ya samu wani shaida da zai nuna a yi mai ɓanna. Sai a kawo wajenmu mu gyara.
To, Alhaji.
Na'am.
Akwai magana guda. Maganan nan, dan ina gani kaman ya kasance a cikin al'adun kowa ne.
Insha Allah.
Dan duk yaron da mutum ya haifa, a cikin yara ko da ka haifi guda 10, guda kawai zai kasance baya jin magana. Kuma mu muna so zama mutu da mutanen Pategi da jama'an Pategi, muna so mu zamanto tsintsiya ɗaya, mazauninmu guda ɗaya. Ta yaya za a yi mu samu wannan abu?
Wannan ya danganci da za mu nemi wannan alhorma wajen baba, daga wajen dagaci-dagaci da ya naɗa a kowane waje. In ya ba su wannan shawara, ya kira mu ya ba mu wannan shawara, mu ma za mu nemi zama na kanmu da za mu sada kanmu, mu shirya kanmu, ai in mun taru haka da muke zaune haka, shawara za a kawo, in wannan bai gane ba, wani zai gane. Kuma in ban san da wancan fitina ba, wani ya sani sai ce, to ai ga su wani can ga zaman su wanda yake. Daga wajen za a samu zaman lafiya, kuma ba mu daina yi wannan ba fa, amma muna so a ƙara shi.
To, insha Allah. Magana guda da ya rage. Ka san cewa mutum, kamar yanzu haka ni ina noma a gona, in wuzuri ko kuma Fulani ya zo ya shiga gona na, in na zo zan yi magana, ni ba faɗa na zo in yi da shi ba. Mun yi ne don mu sasanta tsakanina da shi. Amma kuma sai ga wayansu Fulani nan da nan sun zaro adda. Kaga cewa wajen nan ko da ban yi niyyar faɗa ba, jini na shi ma in ya tashi, sai in ji ni ma kamar zan yi ma, zan kama kokuwa da shi. Wane gargaɗi kake so ka yi musu akan wannan?
To, wannan gaskiya ne. Ka san mutum biyu ba za su ja irin wannan fitina ba, kuma mutum biyu suna kawo irin wannan fitina. Na farko, lebara wanda bai da komai a ƙasa ko wanda bai san daɗin ƙasa ba, yana iya ja irin wannan fitina. Misali yanzu, Ina da iyaye, ina da dukiya, ina da mataye, ina da ƴaƴa. Ya za a yi in zari adda in sari mutum ko in kashe shi, in je in zauna da dukiya na da iyaye da iyali? Ai ba za a bani ba kuma.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba gare ni ko? To waɗanda suke haka a cikin Nufawa ma ba a rasa irin su ba, ɗan ɓatattu na, amma ba za mu yarda su gallabe mu su hana mu zaman lafiya, mu muna maganin su.
Insha Allah.
Inda muka ga irin su duka ba mu son a yi faɗa da su, a kawo muna report. Mu tantance su ko su waye ne, za mu ɗauka mataki a kansu.
To, insha Allah. To, Alhaji Buba, mun gode da irin gudunmawar da ka ba mu a cikin wannan tantancewa da muka yi da kai, maganan Fulani da Nufanci. Wato, eza gata Alhaji be ya yi be yin dana shugaban na ezo shishi yan Boro zhi na da kungiya yan Miyetti Allah na. Wato, wun bebe eza ya ke de gagan yi Nupenci zhi, a de fi za Igbo, amma de fi tso eza a tso Boro zhi. Ebo na kan do ci mi biyu gagan, wo ga be da lati wo ma de uzuri be Boro ya, wa fe du wo shishi wo lo tu wo kpa ne ya sun du ya. Nga ga da wa be wo yin, kyo go yin wo jon, nga wo ga sun du yin mo. Wo de ga kyo ye, wo tubo Soko, wo ji kokari, wo wa. Wo ga wa ba nu ga dana, a tso a ya lo tin ya, ena ma a ga kun ji biyu yin na, a ga ji biyu yin. Iche wa be jama'a zhi gagan, yi tubo Soko, yi ga kan abo mare. Zandoro mu tubo Soko, yi digi zhi tukpa, yi tso be do zhi mi mo mini yi dan.
Da nake so in ƙara sama jama'a. Mu nan mutanen Kwara, ba ma local kaɗai na Patigi ne. Mu tuna, mu gode ma Allah da zaman lafiya da muke da shi.
Alhamdulillah.
Muna da shugabanni masu son zaman lafiya, mu ko sun wakilta mu, suna waiwaye mu, suna tuntuɓar mu ya ƙasa yake zaune, kaga muna da Ardo. Kowane lokaci sai ya kira mu, wane ya ƙasa, ya zama, kar ku yi wasa, nemi zaman lafiya. Shi ne ya tabbatar mana da zaman lafiya nan Kwara. Mai martaba Sarkin Patigi yana kira mu kowane lokaci muna meeting, yana tambaye mu ya zama, ya ƙasa. Kaga ƙoƙari ne wannan. To ka tuna nan Neja, Oyo, wani state dai na daban-daban. Kana iya kawo mana kamar kasan Kwara nan zaman lafiya yanzu? To kada mu yi wasa, jama'a, don Allah, don Annabi mu kula da matasa, da manya da a gabanmu, to mu haɗa kanunmu, mu nemi zaman lafiya, mu ƙara samun junanmu kiyamun laili. Assalamu alaikum.
To, wun ci bebe eze kede gagan wato de wun wa gun ji gambo ya gbarufu zhi. To eka ya Kwara, to ze je eka Kwara na. Wo ga ci wun yo ci wun zhi gan, ezhi ndo cho gba ni, etsu ka mi ndoro wun ebo be yi yan ba ya. Wun satu ke du fiyan da na yi no, ke du fiyan ba na fi ba na yi no. Etsu ani mo wun a ji be ayi, Soko ya wun dunju lo kpa. A ce ke wa be jama'a zhi gagan, edufe lafiya kendo a ye wa na, yi ga ci lo zhi ndo shi gba ni, zando shi de dufe lafiya da zhi cha. Soko ma la be a yi Patigi. Iche wa be jama'a ya ka Patigi ci zhi, to ze je ka Patigi ana gagan gwalo, nga na gwapin, gwapin tso, wun cha jun na gwalo. Wato baba, e ji do yi taimako. Iche wa ga ka mi ndoro, jama'a ya ka Patigi ci, to ze je ka Patigi ana, yi ji gan yi be do zhi. Ebo na, zandoro na yi ya gba ba yi na yi na, yi ni di amfani do zhi. Boro ni di Nupe, Nupe tso mo di amfani be Boro. Ebo na kaga a de zando cha, a de zando cha, a de ba amfani. Ebo go iche wa be yin gagan, ye ke gun shiri yin, iboro, mina ma la shiri wa na be ya yin gagan, suna ne Sani Adam daga Dokota to the TV bo, ese kade yi.